Assalamu alaikum al'umma. Dan Allah, in yau ka fara zuwa wannan channel tamu mai suna Umar M Sharif Pass, ka danna mana subscribe. Sannan ka mana comment, ka danna mana alamar ƙararrawa da mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu a dinga sanar da kai. Mun gode da zaɓar tashar Umar M Sharif Pass TV. Assalamu alaikum al'umma. Barkanmu da zuwa wani sabon shiri mai suna Labaran Umar M Sharif. Wannan dai shiri mai suna Labaran Umar M Sharif yana kawo muku abubuwa wanda ya danganta Umar M Sharif da mu'amalar shi da mutane. Yau ma gashi mun sake zuwa cikin wani sabon shiri. Yau dai za ku ji cewa Umar M Sharif wata mace mai suna Rahma ta kawo mai ziyara har cikin studio ɗin shi. Sannan kuma za ku ji cewa Umar M Sharif ya je wajen wani biki ya sha manni, amma manna mai kuɗi sosai. Kuma ya yi masoya goyon baya a wajen. Kar kuma ce dai kuna cikin shirin Labarin Umar M Sharif. Umar M Sharif ya wallafa a shafin shi na Instagram cewa, "Na gode Rahama, Allah ya bar ƙauna." Rahama dai ta kawo mai ziyara ne har cikin studio ɗinsa na waƙarsa. Sannan ta zo mai da wani ƙanƙararren award wani ta ƙera mai da kanta. Sannan ta kawo mai. Magoya bayan Umar M Sharif na cikin shafinsa na Instagram sun ta mai maganganu akan kyautar da Rahama ta kawo mai. Ga dai irin maganganun da suke mai. Yadda Mahmud Haruna yake cewa, "Kar ka damu oga, Allah na tare da mu. Bosman." Anas Hassan yana cewa, "Allah ka kare mana mai gida, Allah ya karo fasaha, ina yin ka sosai." Real Anas Muhammad ke cewa, "Masha Allah oga, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, muna bayan ka, insha Allah." Bashir ya ce, "Kai namu ne, don baka wuce gona da iri." Kun ji dai saƙonnin da masoya Umar M Sharif suka dinga babbashi da Rahama ta zo wajen shi a cikin studio ɗin Umar M Sharif ɗin. To, sai yanzu za mu koma ku gani yadda Umar M Sharif ya je wajen biki. Ɗimbin magoya baya suna ta bin waƙoƙinsa, sannan ana ta mai manni da kuɗi. Wajen biki ya fashi, an yi rawa. Sannan kuma ku yaba da irin comment da za ku sako mana wannan bidiyon da muka nuna muku. Muna godiya da zaɓar tashar Umar M Sharif Fans TV.